وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a ashirin da ko 14 ne ko? Yau 14 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 26 ga watan Janairu na miladiya 2024. Cikin ɗaya daga waɗannan littattafai da muke dubawa a irin wannan tsakani na sallar magariba zuwa sallar isha, ko dai wannan littafi na hadisi da za mu tashi a cikinsa a yau na Attajul Jami'ul Usuli, ko kuma ɗan uwansa na An-Nurul Yaqini wanda yake karantar da sirar manzon Allah. Wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli, kamar yadda aka sani, muna cikin sifili na biyu har yanzu. Za mu tashi kan shafi na 67, kuma muna cikin kitabu siyami, maganar azumi. Albabul khamisu, za mu tashi akan babi na biyar kenan, fil umurul manhiyya anha fi sawmi, a cikin al'amuran da aka yi hani dangane da azumi. Mai azumi kada ya yi waɗannan abubuwa, kada ya yi waɗannan abubuwa. Yace minha aljima'u, yana daga cikin abin da aka haramta, wato yin jima'i. Mutum ya jima'i yana sane, to azuminsa ya kare kuma sai ya yi kafara. Nan sharhi yake cewa huwa a'zamuha, shine laifin da yafi girma kada a yi zamban wajen zunubi. Wa idza kana fihi kaffaratu, wa idza kana fihi kaffaratun uzma, saboda haka ne a cikin wato wanda ya jima'i ya zama sai yayi kafara babbar kafara, wato ciyar wannan ko kuma yanta baiwa ko kuma ainihin azumi 60 a jere. Yana daga cikin abin da yake an hana cin abinci da sha da kuma ƙaƙaro amai. Duk waɗannan ababen hanawa ne, amai da gangan. Haka yana daga cikin abin da yake an hani ga dangane da azumi, yin sabuzarce, a ce an yi azumi na kwana ɗaya biyu a jere ba a sha ruwa a tsakani ba. Wannan shari'a ta yi kaya ne a kai. Akwai maganar hana mubashara, wato kamar rungumemeniya tsakanin mace da namiji, wal qubulatu ko kuma kiss a cikin azumi din. To amma akwai tafsili dangane da shi kiss din ko mubashara. Idan mutum ya san ba zai fita lafiya ba, to an haramta a gare shi. Idan ma mutum ya san zai fita lafiya din kuma, ya zama makruhi. Amma idan mutum ya je jangolo abin da zai yi inzali, to azumin sa ya kare kuma sai ya yi kafara. Akwai daga ciki, kamar yadda karatu ya gabata, maganar kaki wanda ya cancanta a tofar da shi. Sannan hani aka yi ga yawan kuskuren baki mai yawa da kuma shaƙar ruwa mai yawa, don an yi hani domin kada ainihin ruwa ɗin ya riga ya ainihin a wuce. Sannan zai yi magana a cikin waɗannan babubuka dangane da wanda ya wayi gari da janaba a jikinsa, to ba shi da laifi, wato in dai janaba ba a cikin azumin ta same shi ba, ma'ana janaba ta samu kafin alfijir, to don an wayi gari da ita ba ta lalata azumi ba, sai dai mafi aula a yi wankan janaba a lokacin da alfijir yake. Wannan shine abin da yake magana. Zai magana akan ƙaho, hukuncin ƙaho, da shi wanda aka yi wa ƙaho ɗin da shi wanda yake yin ƙaho ɗin. Duk za mu ji hadisai waɗanda za su magana a cikin waɗannan babobi. Haka nan hukuncin sa kwalli, haka nan hukuncin yin wanka daga mai azumi, duk za a ji. Sannan za a ji babu laifi dangane da ƙura ta hanya wacce take shiga bakin mutum, ko wanda suke yin sana'a ta kayan laushi kamar alabo da makamancinsu, ko harkar siminti ko harkar fulawa da makamancinsu. Sannan wanda kuda ya gaggawar wuce masa baki, wanda ya haɗe kuda, to shi ma za a yi magana a kansa, babu ne. Duk dai wannan malaman fiqh sun riga sun yi bayanai da yawa akan wannan tun kafin a zo irin wannan hadisai waɗanda za a gansu a fili, maganar rinjayar kuda ɗin nan ko kuma wanda yake harkar niƙa. Saka nan wanda ya mafarki, gashi yana yin azumi kuma sai mafarki na tarawa Har ma kuma ya yi inzali cikin mafarkinsa, shi ma azuminsa yana nan, babu abin da ya shafi azuminsa. Sannan wanda ya ci abinci bayan yana shakkun alfijir ya keto, yana kokwantan shin alfijir ya fito ko bai fito ba, to aula dai ya kamata mutum a ce ya bari, kada ya zama ya shiga ya yi shakku. In ya shakku a cikin cin abincinsa da huɗu alfijir, to ba shi da wannan azumi. Mun dawo cikin wannan babi dai kamar yadda ya faɗa, na biyar ne. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هلكت يا رسول الله. قال: وما أهلكك؟ قال: وقعت على امرأتي في رمضان. قال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: ثم جلس. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر فقال: تصدق بهذا. فقال الرجل: ألا أفقر منا يا رسول الله؟ فوالله ما بين لابتيها أهل بيت أحوج إليه منا. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: اذهب فأطعمه أهلك. رواه الخمسة. Wato wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce ja'a rajulun, muna nan zaune gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum ya zo. Wannan mutum sunansa Salimatu dan Sahara ko kuma Salmanu dan Sahara, shine ya zo gurin manzon Allah. To shi wannan Salmanu dan Sakara ko Salima ya yi abin da yake azuminsa zai karye, domin ya tara da iyalansa ne kuma da rana a Ramadana. Saboda haka ya kawo kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce da manzon Allah: halaktu ya rasulullah, ya manzon Allah, na halaka, ai na aikata abin da zai jawo mun halaka, domin a cikin azumi na naje na wa afka wa iyalai. Shine ya ce halaktu ya rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce: wa ma halakaka? To kai me ya halakar da kai? Me kai har ka halaka haka? Me ya halaka ka? Qala, sai wannan sahabi ce da manzon Allah: waqatu ala mar'ati, ai na je na tara da iyalina, na afka wa matata, fi Ramadana, a cikin rana ta wajen Ramadana. Kaga kuwa na yi barna. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bashi abin da zai zama kafara a gare shi dangane da wannan rasa da yayi a cikin wato wannan aiki na watan Ramadana. Sai manzon Allah ya ce: hal tajidu ma tu'tiqu raqaba? Shin ka mallaki abin da zaka yanta wuyaye, baiwa ko bawa kubutacce? Ka mallaki abin da zaka yanta? Qala la, sai ya ce a'a, ban mallaka ba. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain? To shin kana da iko ka azumci watanni guda biyu a jere? Wannan fa bayan an rama wannan ɗayan kenan. Ita kafara tana zuwa ne bayan an rama abin da aka karya din. Shi ce to kana da iko ka yi azumi watanni 2 a jere? Ƙala la, ya ce ba zan samu damar ikon haka ba, eh, hakan ya fi ƙarfi na. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskinan? To shin ka samu abin da zaka ciyar da miskinai 60? Qala la. Wannan sahabi Salima dan Sakhar ko Salman dan Sakhar ya ce da manzo Allah duk babu ɗaya daga ciki, ba zan iya kowanne daga ciki ba. Ba shi da abin da zai yanta baiwa, ba shi da ikon yin azumi 60 a jere, kuma ba shi da abin da zai iya ciyar da miskinai 60. Yace la ya rasulullah. Qala, marwayacin hadisi ya ce thumma jalasa, wannan mutum sai ya zauna a halaran manzan Allah kenan. Fautiyan nabi sallallahu alaihi wasallama da ardin, sai aka zo wa manzan Allah da wani kututu ko tari na dabino. Aka zo wa da manzan Allah, shine fihi tamrun, da wani kututu babba, akwai dabinai da yawa a ciki. Faƙala, sai manzan Allah ya ce to ga wannan dabinan, ka je ka yi ainihin yi sadaka da shi. Tasaddaq bi hadha, ka je ka yi sadaka da wannan dabino. Shine abin da manzo Allah ya bashi, wato wannan wato kututu na dabino.
Wanda aka zo wa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, adadin dabinan sun kai kamar kwano 15 saboda yawansu, wato sun kai adadin kwano 15, shine wato husun nakhali ya sau 15 sa'an, ya kai adadin kwano 15, sa'i kenan. Wasa'u arba'atu amdadin, abinda ake kira sa'i mudun nabi guda huɗu kenan. Fa yakunu ma fihi 60 muddan, a cikin za a samu mudu 60 kenan. Wa huwa al-matlubu lis-60 miskinan, shine abinda ake baiwa miskinai 60, abin nema ga miskinai 60. Da kulli miskinin muddun, kowane miskini sai a bashi mudu, shine ri'ili da silisin ri'ili, shine wa qadruhu bil kaylil misri, in an gwada shi da awon kayan awo na Misra, wato sulusu qadahin, ɗayan cikin ukun wato kadahu, kamar ainihin wato kofi kenan. Wa qaddara bi mil'il kaffaini, an kaddara me ake kira mudu. Idan mutum bai san mudun nabi ba, to ya cika tafuka, a samu cikin tafukan hannu na mutum madaidaici, ba mai babban faffaɗan hannu ba, kuma ba mai ƙaramin ainihin tafukan hannaye ba, to ya zama na wannan shine mudu. Min galibi qutul baladi, daga mafi rinjayen abincin ma'abota birnin da a ciyar din. Wa alaihil Malikiyya, ciyar da mudun nabi ga kowane mutum ɗaya a cikin 60 mudun nabi shine yake fatawa a gurin Imamu Malik ga mutanen Malikawa, wal Hanabila da mutanen Imamu Ahmad bin Hanbali, wa Shafi'iyya da mutanen mazhabar Imamu Shafi'i. Wa qala Hanafiya, amma mutanen Abu Hanifa sun ce li kulli miskinin nisfu sa'in, a'a, ba mudun nabi ake bayarwa ba, mudu biyu ake bayarwa, nisfu sa'in. Kaga kenan su a gurin su za a ba da kwano 30 ne. Idan a gurin Malikawa kwano 15 ya isa, to a gurin ainihin mazhabar Abu Hanifa sai an samu kwano 30 kenan. Shine abin da ya ce nisfu sa'in min al-burri, na daga alkama, au qimatuhu, ko kimar haka, au sa'u min gairihi. Amma idan ma ba alkama bace, ko wato in wani alkama ne ma, kwano ɗaiɗai ake ba kowa, to kenan zai zama kwano 60 ne a fatawar hana a mazhabar Abu Hanifa, zai zama kwano 60 ne. Amma dai mashahurin magana mu a nan Malikawa, kwano 15 ya isa a ciyar da mutane guda 60, kowa a bashi mudun nabi ɗaya. Shine abin da yake magana ana sauƙin wato wai kafi inda hum fi da ani 60. A nan gurin a mazhabar Abu Hanifa, ciyar da mutane 60 ɗin na miskinai, an yi shi abu lalle mutum ya ciyar da su fi gada'in, fi gada'aini, cikin ciyarwa biyu, safe da yamma, au a sha'aini, ko kuma da daddare a ciyar su, ko da safe su biyu, ko da daddare su biyu, au fi ifdarin, ko kuma a lokacin buɗe baki, wa suhurin, da lokacin sahur. To dai wannan mafhumin karatun, wannan mutum da ya yi tara da iyalansa, kuma gashi ya zo gurin manzon Allah ya kawo ƙara, ya ce ya hallaka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda yake su ne kafara ta wanda ya karya azuminsa. Waɗannan abubuwa kamar yadda muka karanta dai an ji, ko dai ‘yanta baiwa ko yayi da ake faɗa, baiwa ko bawa, ko ciyar da miskinai 60, ko kuma azumi 60. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya wa wannan sahabi, ya ce to ga wannan yanzu tunda baka da shi, kaga a nan gurin likitan likitoci ya zo, manzon Allah ya zo gurin manzon Allah, wannan bawan Allah, idan an fahimta, gashi an gaya masa duk matakan da zai yi, Allah ya yafe masa karnar da yi. Ya ce ba zai iya azumi ba, ya ce ba shi da kuɗin ciyarwa, ya ce ba shi da kuɗin da zai sai bawa ya ‘yantar. To sai ya zauna kuma a wurin manzon Allah. To sai ga kuma abin da za a yi ba da wannan abinci na ainihin ciyar da miskinai, gashi ya zo gurin manzon Allah. To yanzu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauka sai ya bashi, sai ya bashi. Kaga magana ta huɗu kenan. Sai aka ɗauki wannan abinci aka ce to gashi, ka je ka bayar, ka nemi wanda za ka baiwa mutane 60 ka ciyar da su. Faƙalar rajulu, wannan mutum Sai ce da manzon Allah, a ala a bakaran min na Rasulullah, akwai wani wanda zan nema wanda ya fi mu talauci? Ai duk garin na kasan na kowa talauci. Kaga so yake yayi wancan aikin. Eh, yayi wancan aikin da ya ce ya halaka, kuma an ce zai azumi 60, ya ce ba zai iya ba. Kaga wannan dan shagwaba ne a gaban annabi ba. Sahabbai ne su ga su ga manzon Allah inda nassi yake sauka, shari'a take sauka. Yayi ta'asa, ya zo gurin annabi, an ce ka ciyar da miskinai 60, ya ce ba shi da kuɗi. Za ka yi azumi 60, ya ce ina fa, a ɗaya ma aka samu wannan matsala, ballantana yi 60 a jere. ‘Yan ta baiwa ku daman ba shi da kuɗi. To ya zauna, aka ce to ga abinci ka je ka bai wa talakawa, ya ce to a garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ka gana na gefe fa yake a ban masa. So yake a ban masa diya tibilis. To shine yake cewa a ala afaqarin minna ko a ala afaqara minna, shin akan wanda ya fi mu talauci ya Rasulullah shi za mu ba? To gurin ga ma ya Rasulullah, in ji shi. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma baina labataiha, a tsakanin duwatsun Madina, daga bangon garin Madina zuwa bangon garin Madina, babu wasu ahlu baitin, wasu iyalai a hawaye ilaihi min na wanda suka fi sha'awar abincin nan. A duk garin nan babu inda ya fi cancanta a ba su sadakar abincin nan. Ni dai ba zan ba kowa ba. Kaga nan yana nufin sai dai a ban masa. Shi ne abin da yake ne, sai dai a ban masa. Sai dai a ban masa. Saboda ya gaya manzan Allah. Manzan Allah fa hikan nabi. Annabi ya dariya ga wannan mutum. Kuma ya cancanta ya masa dariya wallahi. Annabi ya dariya hatta badan an yahu, har hakoransa na gaba sai da suka bayyana. Ai gara ƙasar ta isa kai laifi a gaya ma na matakin farko ka ce ba za ka iya ba, na biyu ba za ka iya ba, na uku ka ce ba za ka iya ba. An kawo abincin an baka kuma ka ce kai so kake ka handani. Annabi ya dariya, dama annabi yakan yi dariya sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana faɗa a haƙƙin wannan dariya ta manzo Allah, haƙƙin wannan hadisi: yujalisu fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum wa huwa yadhiku bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da zaunawa da sahabbai fi halihim, a lokacin da suke lokacin zaman su, in takallamu takallama ma'ahum, idan sun zauna yana suna magana, yana magana tare da su, wa huwa in dhahiku dhahik, in ma sun yi dariya sai dariya. Wannan dai ya ba manzo Allah dariya. Fa zai kan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badar an yabu. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce to shikenan, izhab fadimu alaka, yake ce da iyalan naka, an ban maka. Kaga wannan ya ta za samu gara masa a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine abin da ake kira labate hadin nan, abin da ake fassarawa wato kaman ƙasa ma'abociyar duwatsu, baƙaƙen duwatsu, ana kiranta ma harra. To ita Madina tana tsakanin irin waɗannan duwatsu ne. Yace ahadu an karanta da rafa'i su wato suna ne, wato labari shine a hawaja. Kala, sai ya ce wallahi ya rasulullahi, laysa fil Madina qawmun ahwaj ilayhi minna. A cikin garin nan Madina babu wasu mutane da suka fi bukatuwa zuwa ga wannan abincin fiye da mu. Kawai kan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta zaharat an yabuhu jam'u nabi, jam'i ne na nabu, huwa sinu alladhi yalur rubaiya, shine hakoran da yake bin tirane na gaba. Ala khilafi adatin nabi, annabi har ya kilkala dariya a fili ma an ji, saboda irin wannan mutum wanda so yake a bashi cinye du. Annabi ya kilkala ma dariya, wanda ma ba kullum annabi yake kilkala dariya ba, domin jilla dhihu at-tabassum, mafi rinjayen dariyar manzon Allah murmushi. Amma a nan saboda wannan wanda ya shawo ta, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya sallallahu alaihi wasallam hatta zara an ya shine a nan a tabasu. Wato abin da ake nufi da almuradu, abin nufi, anna man yuwaqi umra'atahu, wanda ya afka matarsa a gaira ko ma wata matar ce ya je yayi barna, ko da mutum lalata yayi, laifin lalata yana nan kuma azumin sa ya karye, sai ya ba da kafara. Laifin lalatan na nan kuma azumin ya karye saboda hukunci na shari'a ta musulunci. Shine au gairaha fi ramadana amidan, da ganganye haka, aliman bit tahrim, kuma ya san haramun ne, fa innahu yajibu alayhi kafaratu, kafara ta wajaba a gare shi. Wa hiya ita raqabati, ita ce yanta baiwa mu'minatul mu'mina, Fa in lam yaqdir alaiha, idan bai sami ko haka ba, fa innahu yasumu shahrayn mutatabi'aini, ya azumi wata biyu a jere, la yataqallaluha fi yawmin, kada a sami karyawa, kada a sami fasawa. Mutum sai ya azumi na kwana 30 a jere, kada a sami 60 a jere, kada a sami yankewa, sai dai in rashin lafiya ko tafiya, in mace ce, ko haila ko nifasi ko abin da yake jawowa, ya halatta a ci abinci. Amma haka nan idan mutum ya yi 59 ya ce zai huta, ai ya gaji, to shikenan ya ruguje, dole sai ya koma sabo. Ba a samun cewar an halatta a samu takalluli, wato fatara a ciki. Fa in lam yaqdir ala sawmi, idan mutum bai sami yin azumi ba, fa innahu yajibu alaihi ta'amu 60 miskinan, ciyar da miskinai 60 ne wajaba gare shi, li kulli wahidin muddun, kowanne ya ba da mudu, kamar ta kaddama, kamar yadda riga ya gabata an ci. Amma mar'atu, amma ita mace fa, ita ma da aka yi jima'in da ita, sai ta ya azumu ko sai ta ciyar da miskinai 60, ko ta sai ta yanta baiwa? Ita ma macen haka ne wanda aka yi hakan da ita. To shine abin da malamai za su yi magana a nan. Ita mace idan wanda aka yi hakan da ita, allati jama'aha, wanda yi ta da ya tara da ta, fala kafarata alaiha, ita ba za ta yi kafara. Ita mace babu kafara a kanta. Li'anna al'amra, domin wannan umarni, kana lirrajuli faqat, ai mijin aka yi wa magana. Wa alaihi Shafi'i, Imam Shafi'i akan haka ya tafi cewa mace ba za ta kafara ba. Wal Auza'i, Imam al-Auza'i ma haka. Amma fa wa qala al-jumhur, gamayyar malamai suka ce kai, tajibu alaiha kafaratu, ita ma sai ta yi, ita ma sai ta yi wannan azumin, misluhu, irin yadda namijin yayi, lishtiraki fil jima'i, ai ita ma ta amfana, tunda ta amfana ta yi 60 din, shi ma ya 60 din, ko ta ciyar ya ciyar da 60 60, ko ta yanta ya yanta, kowa sai yayi, saboda ta yi ishtiraki. Shine idza kana radiyatan mutma'innatan, in ta zama ta yarda ne da saninta da yardarta aka yi, don waya ko wacce za ta yarda da yardarta aka yi. Yawa, idan da yardarta aka yi. Amma idan ta karhanci, takura ta aka yi, aka jabbara ta, aka tilasta ta aka yi, to ita ba za ta yi wannan kafara ta ciyar da mutum 60 ko yanta baiwa ba, ko kuma azumi 60 ɗin in takura mata aka. Wannan ya danganta yaya abun ya abu. Wa yajibu alaiha alaihima, a nan ya wajaba a gare su ne, muna cikin sharhin dai, qada'ul yawmi, kuma sai an rama wannan wunin fa. Ba in mutum zai azumi 60 na kafara, sai yayi ɗayan sannan ya 60 a kansa, kaga sai 61 kenan. Kuma duk da haka an hada bai yi ladan na watan Ramadana ba, bai yi darajar na watan Ramadana ba, saboda ba a cikin watan Ramadana ba ne, saboda ƙarfin darajar watan Ramadana. Shine abin da malaman za su mana magana a nan, shine qada'ul yawmi bi yawmin akhar li ziyadati Abi Dawud, saboda ƙarin nan na ruwayar Abu Dawud, wa sum yawman wastaghfirullah, kai azumi ɗaya na Ramadana ramuwa, kuma kai istighfari, sannan kuma a ainihin yin azumi 60. Walau ta'addada alwadu fi yawmin wahidin fa alayhi kafaratun wahid. Anan wani karatu ne. Mutumin da ya yi jima'i da mace aka ce sai ya yi azumi 60, kuma iya da zai azumi 60 ɗin. To da safe ya jima'i da ita, sai ya ga to shi ba ana bin sa azumi 60, can da haɗi ya dawo ce zai sake yi. Tun da yana bin sa 60, to yanzu wannan da ya sake yi ɗin shi ma azumi 60, a'a. Ko da ya dawo da alhar ya sake yi, ya dawo da la'asar ya ce gara gara ya amfani tun da ya zai da ku. An gane muke wannan? Ya ga mai tun da ƙwaya ɗaya ne ya jawo masa haka. Ya wuni yana wannan aiki da ranar Ramadana. To ai yanzu dai ba za a ce zai ƙara wani 60 60 su adadin abin da ya yi ba. Sai dai in gobe ne ya sake wani tafargaza. In gobe ya sake yi, to azumi 60 sabo. Ana masa 120 kenan. In haka ne, amma na rana ɗaya shine walau ta'addada alwadu fi yawmin wahidin fa alayhi kafaratun wahida, shine abin da yake rubuta na. Ko da ta wato wannan tarawa da iyalan ya maimaita, to kafara ɗaya ce. Da yake labe ma law ta'addada fi ayyamin min Ramadana, sabanin idan ya cancanza daga wato ya maimaitu a cikin ranakun Ramadana.
Fa alaihi kafaratun, sai ya kafarori da yawa, bi adadil ayyami, da adadin kwanukan da yayi wannan lalata a cikin jima'i. Wa alaihi aljumhur, akan haka ga mu malamai take. Wa qala alhanafiyatu, Hanafiya wato mazhabar Abu Hanifa kenan, la ta ta'addadu bi ta'addadi muqtadiyatiha mutlaqan, wa hadha ashal. Shine abin da aka faɗa, in dai a rana ɗaya ne, in dai a rana ɗaya ne maimaituwar abin da zai jawo kafara, ba jima'in yi ba. Ina fata a fahimci maganar sa shi anan. Mutum ne da yayi wannan jima'i aka ce to sai ya zame 60, ya ce to ya ji, a kawo masa ruwa isha. Azumi nawa ne yanzu a kansa zai sake ramawa? Ya ce a kawo tuwo. Aka jima, ya ce a kawo wani abu. Ya dinga yin abubuwan da dama suna karya azumi. Shin zai sake yin kafarorin na tuwo daban, na fura daban, na jima'i daban? A'a, azumin da ya riga ya kare rana a wannan ranar. Wala Allah an fahimta. Yawa maimaita abin da yake karya azumi, tunda azumin ya karye, to bai sake maimaita wata kafara ba. Shikenan, an gane moto wajen. Wa hadha asaha, wannan shine mafi sauƙi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaici wannan hadisi. Sun rawaici wannan hadisi. Shine anan da yace izhab fa at'im ahlaka, kaje ka ciyar da iyalanka. Ayil ana, inji manzo Allah, ai yanzu ka je ka ciyar da iyalan naka. A shirki kenan. Lidirharika, saboda bukatuwarka, ilal kuti, zuwa wannan abincin da aka baka. Wa indal yasari tajibu alaykal kafaratu. Su malamai suka ce annabi yana nufi yanzu wannan abincin kafara ka je ka ciyar da iyalan naka, amma nan gaba Allah yana bunka. In ka samu dama, ka samu wadatuwa, ka samu wannan kuɗi, sai ka ciyar da miskinai 60 ɗin. Sharhi ne wannan. Wato wa alaihi aljumhur, haka malamai suka fahimta. Aw hadha khasun bihi, ko kuma wannan annabi ne ya yanta masa, yace kawai je ka ciyar ba komai. Kuma ma wannan da ya fi ƙarfi, inda annabi ya isa. Yawa, annabi ya isa. Khasun bihi, keɓantacce ne, hususiya ce ta annabi, annabi wannan ɗin yawa. Aw saqatat alai anhu li itisari, ko kuma kafara ce ta fada a kansa, ta saraya saboda takurar da ya shiga. Wa bihi jazama Isa ibn Dinarin al-Maliki, wato cewar ba zai kafara ba saboda ɗan talaucin sa a kansa, Isa ibn Dinarin ba malikan nan ya tafi akai. Wa huwa ahadu qawlai Shafi, ɗaya daga cikin maganganun Imam Shafi ne guda biyu. Wallahu alam, Allah shine masani dangane da wannan. Sai yana daga cikin abin da aka hana ga mai azumi, wa minha, akwai daga cikin akul, cin abinci, wa shurbu, da shan abin sha, wal qai'u amdan, da yin amai da gangan. Duk wannan shari'a ta hana. Cin abinci da gangan ya karya azumi, shi ma kafara ce. Haka shan abin sha na halal, ballantana kuma na haram. Abin da ya sa maka wannan abin sha, idan mutum yana azumi ya sha abin sha, azumin sa ya kare, kuma sai ya kafara saboda ya yi laifi. Da kuma sai ya zama da shi wani da ya tashi ma shan abin shan giya ya sha, rungun ɗuma kenan. Giya haramun ce, karya azumi haramun ne, sai karya azumin da giya, to zai kafara, zai kafara. Kuma hukuncin haddin giya kuma yana kansa, ko da ya yi kafara ko kafin ya kafara a shar'anci. Shine abin da za a yi magana a kai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man afatara yawman min ramadana fi ghairi rukhsatin rakhasahu Allah lahu lam yaqdi anhu siyamu ad-dahr wa in samahu. Rawahu al-khamsatu illa musliman. Daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: mana fatara yawman, duk mutumin da ya karya azumi daidai da rana ɗaya tak, na Ramadana, a watan Ramadana, fi gairi rukhsatin, ba tare da wani sauƙaƙawa da Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin, ba wannan ba, ba rashin lafiya ba, ba haila ba, ba nifasi ba, Ba tafiya ba, ba kuma attack aka yi wa mutum aka ce karya azumin ba. Domin ya halatta idan aka yi mutum attack aka ce ko ya karya azumin ko a bindige shi, ya karya. Duk shari'a ta zo da wannan. Mutum ya shiga cikin inda ba musulmai ba, ana wani gingimu cikin azumi, aka tsare shi, suka ce ko dai ya karya azumin ko a bindige shi. Shari'a ta ce karya, ce me ake so yi? Abincin da aka nuna masa dole ya ci, ya ci. Kaga wannan azumi ɗaya ne a kansa. To amma babu dalili, ba irin wannan, kawai ba tare da wani sauƙi da Allah ya sauka ba. Manzo Allah ya ce lam yaqdi anhu siyamu dahri. To wannan mutum in dai a darajar ladan azumi ne, a daraja da zai azumi iya rayuwarsa, in zai shekara 100 wannan mutum a tara azumin shekara 100 a jere, to ba su kai daidai da matsayin na wannan watan Ramadan na wannan wunin ba. Kaga anan kenan ita ma kanta kafara guda 60 da zai yi, ko da ya yi ta a jere, ya an ɗora masa doka ne ya bi, amma har yanzu an ɗora su a sikeli ba za su kai nauyin na cikin watan Ramadana ba, saboda daban yake shi Ramadana. Shine abin da wannan hadisi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake magana, shine wa in samu, ko da ya azumci wannan lokaci. Shine sharhin ka duba can lamba ku kai mai dubawa, yace mun afaqara fi yawmi ramadana, fi yawmin min ramadana, fi yawmin min ramadana bi ghairi uzrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, kamaradin, kamar rashin lafiya, wa safarin, ko tafiya, aliman bit tahrimi, kuma ya san haramun ne, amidan da gangan, fa innahu yafutuhu sawabun azimun, babban lada ya kubuce shi, la yadrukuhu walau sama dahara kullahu, lalle babban lada ya wuce shi ko da ya azumci azumi duka. Wa hadha tanwihun, wannan fa kururutawa ce, bayyanawa ce, bi azimi sawabi saumi, da nuna girman ladan da ake samu a azumi. Walakin yasqutu alqada'u bi sawmi yawmin wahid, amma qada'in ya saraya da wato ramawa ta rana ɗayan nan, wala kafarata alaihi wa alal jumhur, babu kafara a kansa akan haka gamayyar malamai tace. Wa qala Malikun wa Abu Hanifa, Abu Hanifa da Imam Malik sun ce mana fatara yawman amidan, wanda ya karya azumi da gangan, aliman, kuma yana sani, fa alaihi alqada wal kafaratu, sai ya yi qada'i kuma sai ya yi kafara. Wala Allah ba gane sabanin waɗannan malaman ai wannan karatun masu bibiya, wala Allah ba su fahimci me yake nufi ba. A nan ta yi walakin ya su'udul qada, wai idan mutum ya karya azumi da gangan, ya ci abinci ko ya sha ruwa, ya ci abinci ko ya sha ruwa, su ne dai abin da aka hana da gangan, to ya rama wannan azumi. Kuma ya su'udul qada ba zai, wato ya su'udul qada, ramawar ta saraya bi saumi yawmin wahid, in yi azumi ɗaya shikenan ba sai ya yi komai ba. In yi azumi ɗaya ba sai ya yi komai ba na yin azumi 60 ko ciyarwa. Me yasa? Shine la kafarata alaihi, ba zai kafara. Wa alaihi aljumhur, kuma gamayyan malamai ta tafi akan. Amma Imam Maliku da Abu Hanifa suka ce a'a, su abinda jumhur suka tafi cewa ai wancan hadisin ca akai wani ne ya zo gurin manzan Allah ya ce ya hallaka, aka ce mai kai ba ca ya ruwa ya sha ba, ba ca ya tuwo ya ci ba, jima'i ya ce ya yi. To hukuncin azumi 60 ko ‘yanta baiwa, ko ciyar da miskinai 60 a kan maganar wanda ya jima'i ne, wanda in tuwo ya ci ko ruwa ya sha ko na abu ya sha, kawai in watan azumi ya wuce ya rama guda ɗaya. Kaga wannan ai ƙofa ce ta ta'adi. Kofa ce ta ta'adi, karatu ne bai kawo wannan. To shi sa annan Imam Maliku ya ce qala Maliku, ina fata an gano yanzu. Sai ma Maliku da Abu Hanifa suka ce kai, man afadara yawman amidan, wanda duk ya ci abinci ya afadara kenan, ya karya azumi da gangan, aliman, kuma yana sane, fa alaihi alqada, sai ya rama wannan ranar.
Wal kafaratu, kuma sai yayi azumi 60. Na fata an gane. Yawa kal if ya ce kal ifdari bil kaman karya azumin ne na jima'i, shi ma kaman karya azumin jima'i. An gane ai ko? Yau kaman karya azumin jima'i. Fal fitru fi ramadana amdan, cin abinci, karya azumi a watan ramadana da gangan, haramun, haramun ne bittifaqi a haɗuwar malamai. Saboda haka wancan saɓani kar ma ka dogara a kansa cewar in abinci aka ci ko ruwa aka sha iya azumin za a rama. To shi wannan ƙofa bi fatawan Malik da Abu Hanifa, ko mutum abinci ya ci ko ruwa, sai ya yi kafara. Fahimna zalika aw fahimta zalika aw mafhumu. Rawahu al-khamsatu illa Musliman. Wato Imam al-Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam An-Nasa'i suka rawaite shi. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala: man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Rawahu al-khamsatu. Wa lafdhu at-Tirmidhi: man akala aw shariba nasiyan fala yufṭir fa innama huwa rizqun razaqahu Allah. To kaji fa wani karatu na hadisi a nan daga Abu Huraira ne, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man nasiya, wanda mantawa yi, wannan ba da gangan ba ne, da wannan hukuncin mantuwa, kamar musamman azumin ranar farko, ai kan iya mantawa wajen rana kawai mutum sai ya daga ya buɗe randa ko ya buɗe wani abu ko ya sa leda fiye wata ko faro ko wani ruwa, sai ya daɗa ke tas ce subhanallah, ce ya ke wallahi na manta, wallahi na manta yau azumin Ramadana ake yi. To irin wannan mantuwar yanzu wannan hadisi zai magana, kaga an fita daga mai ganganci. Yawa mai ganganci kam dama sai ya yi azumi 60 ko waɗancan dokoki. To amma a nan Annabi ya ce man nasiya, wanda ya manta, wa huwa sa'imun, a halin yana mai azumi, fa akala, sai da ya gama cin abinci tas, Allah sa ya sha ruwa. Allah ga ta wannan bai sha ruwa ba sake nan kaka sa alama. Wanda ya ci abinci ko ya sha sai ya tuna azumi yake, manzo Allah ce falitimma, Annabi ya bashi go ahead, ci gaba kawai, azumin sa nan daram dam dam. Falitimma sawmu, kawai ya ci gaba da azumin sa. Fa inna ma at'amahu Allah, Allah ne ya koro ciyar da shi kuro, wasa kahu ya shayar da shi. Rawahul khamsatu, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i sun tabbatar da wannan garabasa.
No. Saka alkhairi.
Yawa wanda duk mantawa eh.
No.
Wa lafazu Tirmizi, Imam Tirmizi ko lafazin sa, manzo Allah ta yi man akala, wanda ya ci abinci, au shariba, ko ya sha, nasiyar hali kaunihi kenan, a halin kasancewarsa mai mantuwa ne, fala yuftir, kada ya ci gaba da cin abinci, azumin sananan, fa inna ma huwa rizqun, wannan ruwan da ya sha ko abincin da ya ci kadai dai wani gagarumin arziki ne, razaqahu Allah, da Allah ya azurta shi. Mu tafi lambar sharhin hadisi mu ga me malamai suke magana akan wannan. Faman akala aw shariba masalan nasiyan, wanda ya ci ko ya sha da gangan, a afuwan da mantuwa ko, fa innahu la yafdiru, ba zai karya azumi ba, bal yuwasilu sawmahu, ya ci gaba da azumin sa, fa innahu baqin, azumin sa nan, wala qada alaihi, babu wani qara'i a kansa, wala kafarata, kuma babu kafara, babu qara'i, babu kafara. La hadisi Ibn Hibbana, saboda hadisin nan na Ibn Hibbana da hadisin nan na Imam al-Hakim ne manzon Allah ya faɗa, manzon Allah ya ce man afadara fi shahri ramadana, hadisin manzon Allah ke, wanda ya ci abinci a watan Ramadana da rana, nasiya, yana mai mantuwa, fala qada alaihi, babu ramuwa a kansa, wala kafara, kuma babu wata kafara, kawai dai an masa afuwa. Wa alaihi al-jumhur, haduwar malamai ta tabbata akan haka, salafan wa halafan, Na gaba gaba da na baya baya duk sun yarda kawai in dai mantawa kai kawai ka ci gaba da azumin ka yana nan. Allah sa da yamma ne, ba da sassawa ba ne. Inda sassawa ne ai baka mori wannan gara ba. Da ai baka fara jin yunwa ko ruwa. Eh, irin dai inda za ka mori wannan gara ba sa ce irin bayan lasar sai ka cika cikin ka tab kake subhanallah, ya labari ba ya na manta azumi nake. To shikenan, wannan aka ce ka ci gaba, in ji manzon Allah, ba komai. An gane? Imam Maliku ya yi magana saboda saddin lizari'a, in aka buɗe wannan ƙofar da yawa wasu sai su kare azumin sai subhanallah, amma dai Allah yana ganin su. Imam Maliku ya ba da fatawa ya ce mana fatara nasiyan, wanda ya biye kare azumi da mantuwa, batala sawmu, azumin ya ɓaci, wala zai muhul qada'u, kuma sai ya rama wannan azumin kuma ya kame bakinsa. Kaga an yi magana uku. Wanda ya manta ya ci abinci ko sha ruwa da azumi sai ya rama, amma ba kafara, kuma ba zai ci gaba da cin abinci ba saboda girman ranar watan Ramadan. La'allahu sadda zari'a, shi ma Maliku zai iya yiwa ya toshe ƙofa ce. Akwai wato kandagarki da ake yi, shine toshe ƙofa, saddin zari'a. Mun gama da wannan hadisi. An Asma bint Abi Bakrin radiyallahu anhu qalat: فطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم غيم، ثم طلعت الشمس، قيل لهشام: وأمروا بالقضاء؟ قال: لا بد من قضاء. رواه البخاري وأبو داود. Daga Sayyida Asma'u, matar Zubairu kenan ko? Zubairu bin al-Awwam, amma Abdullahi bin Zubair, matar Zubairu dan Awwam ne. An gane ko? Yar Sayyidina Abubakar, yayar Sayyida Aisha ne. Karatun ya fito?
Na'am.
Ita Sayyida Asma'u ta ce a wani lokaci a rayuwar Annabi yana raye, sai aka yi lullumi kawai, sai da muka sha ruwa aka yi komai, an fara kayan shan ruwa, kawai sai ga rana da hadiri ya kauce.
La ilaha illallah. Na'am.
Kaga aiki ya dawo ɗanye kenan. An yi haka a zamanin Annabi ji sai da Asma'u. Ba abu eh ai har yanzu da yawa wasu in an yi lullumi sai ga sun lafto kiran sallah da wuri a watan Ramadan da su sa mutane su karya azumin su. Kullum idan mun zo na shawara muke ma su san tafiyar rana a kalanda, su samu cikakkiyar kalanda wadda aka yi tsari na mukutari a lokacin sallah, kada masu kiran sallah zama da sun kira da ka. Dan da yawa wani lokaci idan sun ga duhu, wasu su maza su kirawo sallah kawai. To irin wannan alamarin manzon Allah, sai da Asma'u ta ce a faɗarna ala hadin nabi, mun sha ruwa da wuri a zamanin manzon Allah, yau magaimin, ranar lullumi, ranar lullumi. Bayan mun gama shan ruwa, sun matsalati shamsu, sai rana ta bullo. To shi Hishamu matarsa ce ta ji wannan hadisin daga Sayyida Asma'u, matar Hishamu ce. Sai aka tambayi Hishamu, haƙila li Hishamin, sai aka tambayi Hishamu ɗin, sai aka fa umiru bil qada'i, an yi umarni a rama? Qala, sai ya ce a labudda min qada'i, to ka sha ruwa rana ta fito, ai ba maka sai ka rama. Shi ya fassara wannan. Mu tafi can namba ta biyu ce. Fa Asma'u ta kulu, sai da Asma'u ta faɗa, kana ghaimu fi yawmin min Ramadan, an yi wani lullumi a zamanin Annabi a wata rana ta cikin watan Ramadan. Fa zananna ghuruba shamsi, sai muka yi zaton faduwar rana ce, ba faɗar na muka sha ruwa. Wa ba da bayan shan ruwa, talati shamsu, sai ga rana ta bullo. Fa qala qa'ilu li Hisham bin Urwa, sai wani mai tambaya ya tambayi Hisham bin Urwa arrawi, wanda ya rawaita an zoje ta daga matarsa shi yaji, wa hiya an Asma, ita kuma ta ji wannan hadisi daga Asma'u. Hal amarahu shari'u bil qada'i, shin manzon Allah ya ce salama? Fa qala, sai ce al qada'u la budda minhu, ai ba makawa sai an yi ramuwa. Fa man zanna al ghuruba, wato shi dai Hishamun shi ya faɗi wannan, wanda duk ya tsammanin rana ta faɗi, fa faɗa, sai ya ci abinci, fa zahara khilafuhu, sai zamana ashe ranar bata faɗi ba, fa innahu yajibu alaihi al-imsaku, Dole ya riƙe bakinsa, ba zai ci gaba da cin abincin ba baqiyatal yawmi, ragowar wannan wuni, li hurmatil waqti, saboda lokaci. Wa yajibu alayhi qada'ul yawmi, amma ramuwar wannan azumi na rana ɗaya ya wajaba gare shi, li fasadi sawmihi, saboda bacin azumin sa. Wala kafarata alaihi, amma fa babu kafara saboda kuskure ne. Kuskure ne, kaga nan ba mantuwa bace, ba mantuwa bace, kuskure sunan abin. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, inna Allaha tajawaz li an ummati al-khata'a wa nisyana. Sai kuma wa mastukruhu alaihi da muka yi magana, inda aka takura mutum aka ce dole sai ya karya azumi ko a dake shi. Allah ya kiyaye. So saboda haka kuskure ne aka yi, lalle sun rama. Wa misluhu man akala yazunnu baqa al-layl, shine misalin wanda ya ci abinci ba shi da agogo, yana tsammanin akwai ragowar dare, ashe ku alfijir ma ya kullo ke cin abinci. Sai ta bayyana a gare shi ashe a lokacin da yake ci alfijir ya riga ya keto. To kaga ya ci da safe kenan. Saboda haka shi ma ɗaya zai rama. Fa bana lahu anna akalahu kana naharan, sai ya bayyana cewa ashe abin da ya ci da rana ya ci. Yajibu alaihi al-imsaku. To yanzu ba zai ce zai ci gaba da cin abinci ba fa, duk da azumin sa babu, dole ya riƙe bakinsa saboda alfarmar wata. Baqiyatul yawmi, ragowar wal qada'u li fasadi sawmihi, ramawa saboda bacin azumin sa ne, bil akali, da cin abinci. Wa alaihi al-jumhur, haka gamuwan malamai ta tabbata, wal a'immatul arba'a, da waɗannan shugabannin mazhabobi guda huɗu. Warwiya an Mujahidin, an rawaita daga Mujahidu da kuma Ada'u dan Yasaru kenan, da Urwatu dan Zubairu, adamul qada'i, lalle wanda ya haka da kuskure ba zai rama ba, shi ma kaman ya ci bilis ne, annahum akadu, domin sun yi kuskure ne, kan nasi, kamar mai mantuwa ne, kamar wancan mai mantuwa ne wanda a ƙarshe dai mun ji ma Maliku ya ce mai wannan mantuwa ya rama ɗaya, shi ma annan mai wannan kuskuren ɗaya zai rama, saboda riko da azima ne, dan ihtiyati ne. An gane? Ya ce wa qadru fi alqalamu, ai an ɗauki alƙalamin rubutu minhum, daga wanda ya kuskure. Wallahu alam. Wannan dai bayani ne na malamai saboda a fita lafiya. Allah ya sa mu fita lafiya. Wannan hadisi na Sayyida Asma'u kenan, Imam Bukhari ya rawaita hadisin da Imam Abu Dawud. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: man zara'ahu alqai'u, wanda amai ya rinjaye shi, mutum yana cikin azumi sai amai ya zo masa, wa huwa sa'imun, yana azumi, falaysa alayhi qada'un, babu ramuwar azumi a kansa, azumin sa yana nan. Wa in istaqa'a, idan ku kakaro amai yayi, falyaqdi, ya rama wannan azumin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa man istaqa'a amdan, wanda ya kakaro amai da gangan, falyaqdi, ya rama azumi. Cikakken bayani ga kinan. Zarahu ay ghalabuhu, wal qai'u khuruju ma fil ma'ida, abin da ake kira amai fito da abin da yake cikin tumbin mutum, min alfami, daga baki. Faman kana sa'iman, wanda yake zama yana yin azumi, wa galabahu alqai'u, amai ya rinjaye shi, wa sawmuhu sahihun, azumin sa ingantacce ne. Wanda amai ya rinjaye shi, azumin sa ingantacce ne. Da haza, saboda haka ne, wala hadisi bin Abi Shayba, kuma da hadisin nan na Ibn Abi Shayba, allazi rawahu al-Bukhari mawqufan, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi mawqufi. Manzon Allah ya faɗa a ciki: al-fitru mimma dakhala wa laysa mimma kharaja. Karyewar azumi dai, a riƙe wannan ƙa'ida, karyewar azumi shine al-fitru mimma dakhala, abin da ya shiga shi yake karya azumi, wa laysa mimma kharaja, ba kuma abin da ya fito ba. Kuma shi ma hadisin ƙarin bayani da a baki Annabi yake magana, ta baki, a baki. Wannan hadisin yana magana da baki ne, hukuncin baki, abin da ya shiga shi ya karya azumi, ba abin da ya fito ba, hukuncin baki. Yauwa, yau kar a tafi wajen farji. Yauwa, hukuncin baki ne shi hadisi. Wala an gane.
Shine wala sai ma karanta. Ai ya hasulul fitr, karya azumi ya tabbata kenan da ma da khala, daga abin da ya shiga, duna ma kharaja. Wa amma man istata'a amdan, amma wanda ya kakaro amai da gangan, fa inna sawmahu yabtulu, azumin sa yana ɓaci, wa yajibu alaihi alqada'u, ramuwa ta wajaba kansa ta guda ɗaya. Wa ala hadha jumhurus sahabi wa tabi'in, akan haka gamayyar sahabbai da tabi'ai ta tafi, wal a'immatul arba'a, da jagororin mazhabobi guda huɗu, illa sai dai annal Hanafiya, mazhabar Abu Hanifa, ishtaratu, sun kawo hukunci na shar'i fil ifdari, cikin karyewar azumi, bil qai'i, in amai akai, amdan, na gangan ne, an ya kuna mai alfami, shi kansa amai din kwatankwacin nawa ne yake karya azumi? Sai ka ce cikin baki, in abincin ya zo cikin baki, sai shi yana ganin ba zai asara ba, sai ya mayar da shi tuƙa kenan, to azumin ya kare, kuma ƙazami ne. Wa ai mun yi wannan hukunci a wancan karatun baya, shine cikin baki. Hukunci wato haƙƙin malamai ne su ta bayani. Eh, wa haka bin Munzir, Ibn Munzir ya hakaito, wa haka ibn Munzir, ba wasali. Yau karatun nan ba wasali. Wani yana cewa ka zo in miƙa ma shafi ɗaya ka karanta ba wasali, na fita daga kara na koma kara. To jama'a, wannan karatu ba wasali. Yauwa, wa hukiya zai karatu, amma wa haka ne ko wa haka ibn Munzir. In nace wa hukiya ibn Munzir, an haka to dan Munzir kenan. Wa haka ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya rawaita al-ijma'a, malamai suka fi ala haza akan haka. Walakin qala Ibn Mas'ud, sai dai Abdullahi dan Mas'ud da Ikrimatu da Rabi'a sun ce la yafsudu sawmu bil qai'i mutlaqan, kai amai baya warware azumi, domin a ka'ida dan adam yana da tsantsamin yayi amayo a bai ciki. Shi sa suka ce mutlaqan kawai azumi amai bai kare azumi ba. Eh, to lam shine ma lam yarji minhu shay'un biktiyari, matuƙar ba mutum din yana sane, wani daban aka samu a mutane yana ganin asara ce in yi amayar, wataƙila nama ya saya mai daɗi, daga zai asara misali, kuma mu ƙara bayani goma, wataƙila nama ya saya ga kai ba zai asara ba, sai mai yadda shi. Kaga wannan duk tiyari ne in an duba ko. Wala amru bil qada'i, umarni da hukuncin nan cewa na qada'i mahmulu, abin ɗauka ne ala zalika, akan haka, aw tarhibi, ko dan tsoratarwa ne akai magana, min alqai'i, daga maganar mayar da an. Wa hadha alhadith, wannan hadisi da manzo Allah ya ce alfitr mimma da khala, karya azumi daga abin da ya shiga ne, wa laysa mimma kharaja, ba da abin da ya fito ba, shine kal qa'idatul aglabiyya, kaman ka'ida ce mafi rinjaye. Wa illa, in ba haka ba, kama da kala min gairi munfazin maftuhin kalmuta da ai akwai abin da yake shiga jikin mutum kuma ba ta bakin ba, amma kuma ya shiga kuma bai karya azumi ba, man allura, kuma man da za a shafa, kuma kamancin irin wannan, ko sa kwalli wanda za mu so hukuncinsa, in dai ba a ji ɗacin abin ko zaƙin abin a maƙogwaro ya shiga ma'ida ba, bai karya azumi ba. Kenan wanda yake azumi za a yi masa allura in ba wanda ake jin ta maƙogwaro ba ne. Allahu a'lam. Shine abin da ya faɗa. Kal hukuna ta taljidi, kaman allura da ake a ƙarƙashin fata, la tubdiru, ba za ta karya azumi ba. Wa qawluhu, faɗin sa, wa laysa mimma kharaja, la yashmulu khuruj al mani, bai tattaro fitar mani ba. Ai kaga fita yayi shi ba shiga yayi ba, kuma ya karya azumi. Mazi ba shiga yayi ba, fita yayi, ya karya azumi. An gane? Mimman ta'adda bi nahwu taqbilin, wanda ya shishigi saboda sumbata, wastimna'in, ko kuma yin wasa daga banza har mani ya zo masa, fa innahu yufdiru, lalle wannan yana karya azumi. Wallahu a'lam, Allah shi an masa ne. Rawahu ashabu sunani, ma abota hadisai guda uku, Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da Imam al-Hakim wa al-Hakim da Imam al-Hakim wa sahahu, kuma Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi. To yan uwa, Muna ganin al'amuran lokaci suna cin mana, za mu dakata a nan saboda yanayi da lokacin mu tare ya sallar isha da yake kallon mu. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, kuma wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. A farmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.